Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Na'ima, kin ba mu kunya. Kin cancanci tsinuwa da la'antar iyayenki. Menene amfanin zubar da daraja da sunan gidan nan? Tun da kika faɗa mana wanda ya miki ciki kika rufa mishi asiri, wallahi yau ɗin nan sai kin faɗa mana.
Ba buƙatar mu kenan ba mu san wane ne ya mata ciki. Buƙatar mu kawai a zubar da abin da yake tattare da ita. Wannan baƙin cikin sai an zubar da shi.
Ba mu da wata mafita illa a zubar da cikin nan. Ba don komai ba, domin mu rufa kanmu asiri kada mu zubar da mutuncin gidan nan a idan jama'a. Hajiya, idan Allah ya kai mu gobe, zan baki kuɗi ki tafi da ita asibiti a samu likita a zubar da ciki. Kuma ciki ke nuna mata ba aure gare ta ba, da yardar iyayenta suka yi ta asibiti ciki.
Abba, na fuskanci Na'ima. Tana so ta zubar mana mutunci da daraja ta sa mu cikin kunya, makota kowa ya mana dariya. Kawai abin da za mu yi amfani da ƙarfin ikonmu don mu jawo mutuncin gidan nan.
Gaskiyarki, ko kin ki ko kin so kuma ciki sai an zubar. Ko sake mutu sai dai in bin shi zaki ki bi shi sai an zubar.
To ku yi haƙuri, ni gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba. Saboda ni shi baya so. Kuma zan iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan.
Kai, Abba, ai bari za ka yi in tashi in tattaka ta.
Ki ƙyale ta. Ai ba yardar ki muke nema ba. Tilas gyaɗa ta yi mai in kuma ta ƙi ta sha matsa. Dole sai an zubar da cikin nan dan ba yadda ki muke nema ba.
Don Allah kar ku aikata abin da na gani a mafarki na. Kaddara ce, kuma kaddara yana kan kowa.
Ai mafarki wani abu ne da yake nuna wani abu na shirin faruwa. Don haka ko za mu rasa ki akan wannan cikin, sai dai mu rasa ki don mutuwarki ba damuwar mu bace ba. Don haka da neman ita ki bata maganin nan.
Bari in gaya miki, kada ki ji da wai yau ne ranar da muka tanadar za mu kashe ki, kashe ɗan cikin ki. Don mutuwanki shi ne rufin asiri a gare mu da kowa.
Bari na haifi ɗan. In ya so ni sai ku kashe da shi ku rayar da shi don Allah ku haƙuri.
Ke? Ko kin ɗauka karen hauka ya cije ni? Ai wallahi baki isa ki.
Haifa mana ɗan zina a cikin gidan mu shayar da shi ba, wallahi baki isa ba, sai mun kashe ki, mun kashe shi.
Karɓi ki sha. Wannan magani ne da zai zubar da ƙaramin ciki irin naki. In gwaz sha da neman ita idan ba za ta sha ba. Da neman ita mai mata lura.
Kuna hauka ne? Ko da muka ce muna so a zubar da cikin nan, shikenan na gaya muku ce so muke mu rasa ranta. Shikenan sai mu aikata laifin da ya fi nata?
Haba Alhaji. Kamata ya ta sha maganin nan. Mu rabu da wannan abin da ita ma ɗin ta tafi ma ai shikenan mun huta.
Shikenan dai laifin nata bai wuce kice na zina ba. Mu kuma fa laifin kisan kai? Kuma ki sani a dai wannan hali da take ciki, idan kuka taushe ta kuka kashe ta, wallahi ba mutum da kuka kashe ba, domin abin da ke cikin ta yanzu yana da ransa. Da wanne ido ta yaya za ku tsaya gaban Ubangijinku? Jakar uba ya magana ki dinga zazzara idanu? Akwai wani masumi ne a cikin ku?
Assalamu alaikum. Rayuwa. Ya ya. Na zo ne in ji shin hayan suna kan bakarsu ko kuwa sun canza ra'ayi. Saboda je kina bani labari sai kuɗin da ke cikin wayata ya ƙare.
Mahaifina ya janye manufarsa a kaina. Amma na tabbata ba su haƙura a kan cikin nan ba sai sun san yadda suka yi suka kawar da shi.
Tabbas haka ne, babu gudu babu ja da baya, sai an zubar da cikin nan. Ko da kuwa za ki rasa ranki wajen zubar da ciki, mu dai ba matsalar mu bace. Kai kuma Hayatu, abin da ka mana ɗin nan sai an maka. Ko ya faru akan danginka ya mace, wato kanwarka, idan baka da kanwa mace kuma ya faru akan yarka. Idan Allah bai baka rabon haihuwar ya mace ba, sai ya faru a yar uwar. Tun ba ka taba ce ma a dangin ku babu ya mace ba.
Ke a ta zama da kike maganar dangi, ita kanta a matsayin yar wani ɗauke ta kuma abu ne ya faru ta. Amma ciki fa ciki na ne. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin cewa zai zubar da wannan cikin, wallahi sai na ɗaure shi, dan sai na shara da shi kowaye shi.
Sai ka shara da shi ko?
Ƙwarai.
Za mu ga shari'a kuwa.
Yawwa. Ai baki da ta cewa magana ta ƙare. Yawwa.
Na'ima, me yasa kika saka fa kika tura shawaran da na baki? Baya kin san shawaran da na baki ita ce mafita da ke da mu gaba ɗaya. In ko haka ne, ashe mutuwarki ita ce hutu a gare ki da rayuwarki gaba ɗaya. Saboda kin biye son zuciya kuma kin tafka babban kuskure, kin bi son zuciyarki.
Hakika Anti Sumayya, Na'ima bata kyauta ba. Ta ɗauki darajar gidan nan ta yi watsi da shi. Bai kamata a ce ta aikata irin wannan abubuwan da ta aikata ba. To amma wasu lokutan sai ku duba ku ga akwai abubuwan da suke zuwa muƙaddari ne daga Ubangiji.
Kuma idan hakan ta faru, haƙuri shine maganin hakan.
Nawas, kowa ya san matsayin gidanmu a unguwan nan, ana daraja gidanmu, ana kallon kiman gidanmu. Mahaifina babban mutum ne, attajiri ne, malami ne, kuma masani ne. Lokaci guda Na'ima ta bar mara mutunci, ta zubar mana darajar gidan nan gaba ɗaya.
Ni wallahi abin da ya fi bani mamaki shine Na'iman nan da kike gani, ni ina ganin ko hannu aka sa mata a baki ba ta iya ciza ba. Kuma gashi ta dage an ce za a zubar da cikin nan ta ƙi yarda. Shi ma wannan ɗaye nan Hayatu ya ƙi yarda ya biye mata. Mun rasa me suke nufi.
Ko ma menene, sai dai su je can su karata. Shi dan iska, ita yar iska. Kaga ya haɗu daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma abin da nake so in gaya maka, ba musamman inda Na'ima take ba, ba ta gidanmu.
Sumayya, ki faɗa wa Nawaz ya gaya wa iyayensa su zo su same ni sai mu tattauna da su. Ba daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi a wannan tafiya insha Allah.
Ba matsala Abba, insha Allah zan sanar da shi.
Yanzu Allah da gaske tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi ni ka bani da bakin cikin da tashin hankalin ko? To shi kenan.
Ai ina sai dai mu yi haƙuri. Idan zubar da mutunci ta zubar mana mutunci, ta ja mana abin kunya. Sai dai mu yi haƙuri, mu da bakin ciki zai kashe mu ba ita ba.
Ya tafi ka tafiyar ka har kwana 3, to ko za ta ga bakin ciki.
Wace irin magana ce wannan? Ba a bari sai na dawo?
Yanzu ba gashi ba za ka tafi, za ka san ta ina bakin cikin zai dame ka. Babu. Amma shi kenan da ni kike magana sai ta bar cikin gidan nan.
Na ce koma menene a bari sai na dawo.
Ba zan iya.
Na face a bari sai na dawo ko? Ki bi su koma me a bari in dawo.
Menene? Menene?
Allah ki haƙuri.
Ya haƙuri? Ai ba zan taɓa iya zama da ita a cikin gidan nan ina kallon ta ba. Da wannan abin tashin hankalin? Ba zai yiwu ba. Gwanda ta koma can ta tafi ta bar cikin gidan, idan mahaifinta ya dawo ta dawo cikin gidan.
Dan Allah ki haƙuri. Ki tunani yanzu idan muka kore ta kamar mun sake janyo ta ne cikin iskar duniya. Ki amfani da wannan daman dan Allah a zubar da cikin nan.
A zubar da ciki? Ai asirinmu ya gama tonuwa kenan. Ai wannan tonon asiri ne. Ba zai yiwu ba, sai dai mu jira lokaci ko ita ko abin da yake cikin cikin nata. Ga jakanki nan da tsummokaranki a ciki. Ki ɗauka ki kama hanya ki bar cikin gidan nan har sai sanda mahaifinki ya dawo. Saboda zamanki a tare da ni bakin ciki ne da tashin hankali, ba zan iya ba.
Amma dai ina fatan kin sanarwa da Nawas abin da mahaifinki ya ce ko?
Insha Allah na sanar da shi.
Yawwa.
Hajiya ta gaya mun, kuma in Allah ya na fita daga nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan gaya wa mahaifina. Kuma Alhaji Allah ya da shi lafiya.
Gaskiya ai kai kan ka cancanci yabo, kuma dole ne a cikin gidan nan a jinjina maka saboda ƙoƙarin da ka yi na soyayyar da kake yi wa Sumayya ta gaske ce. Mun riga mun tabbatar da haka. Ai sai dai kawai mu jinjina maka. Ba komai. To ka gaida gida.
To za su ji Hajiya.
Ya ji wannan bakin cikin da me yayi kama. Ni damuwa na ma irin wanda za mu shiga nan gaba. Shi yasa na gwammaci mutuwa da wannan halin da nake ciki.
Kar ki faɗa haka. Ina so ki haƙuri, sannan ki da ƙararrasin zuciyarki. Ya kamata ki gane cewa ba za ki dawo a cikin wannan al'amarin ba, akwai ran da ki kasance cikin farin ciki.
Yaushe?
Lokacin da za ki haihu. Idan kika sauka lafiya, a wannan lokacin zan aure ki, mu kasance mata da miji ni da ke.
Gane ba na yin abu a nutsa ba.
A'a, to ka zo ka kyauta min na ban gane maka.
Yawwa, ga wanda nake ki je ciki. Da Allah akwai magana nake so da mun yi da kai. Da Allah an ce bayan an kori Na'ima a gidan nan kai ka ɗauke ta kaje ina ka je ka ɓoye ta?
Kada ka sai ka ɓata lokacin magana da wannan, duk maganar shi ba zai amfane ka ba, ya riga da ya zubar mana mutunci, ya karya darajar gidan na idon makwabta.
Sumayya, rayuwa ba haka take ba. Na riga na san cewa da ni da kanwarki mun aikata laifi. Amma kuma aikata laifin namu ai bai kamata ya zama dalilin da yasa kuma ku zama masu laifi ba. Kamata ya ku yi haƙuri.
Har kana da bakin da zaka ba da haƙuri bayan ka zubar mana da darajar mu da mutuncin mu da kiman mu a idon mutane? Ka yi tarayya da kanwata, yanzu ka yaudare ta ka ce ba za ka aure ta ba. Wallahi ka cuce mu, Allah ya isa.
Ka gani ko? Yanzu haka kawai tana zaman lafiya ka sa ta kuka. Tun a baya abin da nake gaya maka kenan.
Wannan maganan cikin shege da ake yi ba fa akan Na'ima aka fara ba. A duniyan nan an sha yin cikin shege a kuma haihu. Amma illa ko kuma laifi a nan gurin shine kyamatatta da ƴan uwa da kuma sauran jama'a suke yi. Ko yanzu duk wannan kyamata da kai da kai har ita wannan ta kuke mata ba ku tunanin cewa ta iya shiga wani hali?
To tsaya dai, ba dai a nan gidan ba, a wani gida can ana yi amma ba a nan ba.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Hayatu, ka sani sarai idanmu baya son ganin ka a cikin gidan nan. Me ya kaka cikin gidanmu? Ka riga ka gurɓata mana rayuwar da tarbiyyar da muka ba 'yarmu. Don haka kakka ƙara dawowa cikin gidan nan, ka fita ka ba mu guri.
Na san cewa abin da aka yi akwai kuskure a ciki. Na san kuma kuna fushi da Na'ima har da ni. Amma kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Me zai hana a nemi magani? Na'ima ba ita bace yarinya ta farko da ta fara yin cikin shege. To amma abin dubawa a nan shine iyaye da yawa 'ya'yansu sun yi cikin shege. Hakan ya sa musu baƙin ciki. Amma kuma haka suka yi haƙuri suka ci gaba da zama har suka haihu a gidansu. Me zai hana?
Kai Hayatu, dakata. Mun gaji da jin banzayen maganganun ka marasa kan gado. Ka je, mun sallama maka ita. Mun sallama maka ita, ka je ka ci gaba da fasikancin ku. Ina? Bai kamata mu dinga sauraron wannan fasikin ba, azzalimin ba. Ai ya riga da ya zubar mana mutunci, ya barar mana da darajar gidanmu a idon duniya. Me ya rage? Babu abin da ya rage. Kawai ya tashi ba mu waje.
Inna, Anti Salma, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a gurinku. Ku yi haƙuri Na'ima ta dawo gidan nan. Rashin zamanta a gidan zai zama kaman tozartawa ne a gare ta. Ku taimaka ta dawo gidan nan. Ta yi renon cikin nan har ta haihu. Idan ta haifa min jariri na, in yi so daga baya sai a yi ɗaura mana aure ni da ita.
Ni dama akwai magana da nake so mu
Ina jin ki.
Ya zama dole na faɗa miki abin damuwa da nake ciki, saboda na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri.
Gaskiya ne, ni kaɗai ce zan iya rufa miki asiri ko ta wani hali. Ki faɗa min bakin cikinki in share miki hawaye. Insha Allah zan sanya ki cikin farin ciki. Me yake damun ki?
Ina da ciki sati 2.
Ciki? Na'ima, ciki? Ciki ba kika ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma kina cin hayyacin ki ko ciki ba kika ce mun ba.
Sumayya, Allah ki haƙuri ki rufa min asiri. Wallahi akwai babban tashin hankali idan mutum ya ɗauki ciki kafin aure.
Ni gaba ɗaya abin naki ma ya fara ɗaukar min kai. Ta yaya zan rufa miki asiri bayan kin tona gidan nan asiri? A je ma na rufa miki asiri. Ce miki aka yi cikin ba fitowa zai ke yi ba? To kuma dole idan cikin nan har zai fito, to Umma sai ta gani. Idan Umma kuma ta ga wannan cikin, to wallahi da ta gani gwanda mutuwan ya fi miki sauƙi a rayuwarki. Don haka abin da nake so da ke, gobe idan Allah ya kai mu rai da lafiya, mu yi maza mu je na zubar da cikin nan. Don zubar da cikin nan shine babban rufin asiri a gare ki, a gare mu gaba ɗaya.
Gaskiya ba na jin zan iya zubar da cikin nan, saboda zan iya mutuwa. Idan kuma na mutu a hanyar zubar da ciki ba.
Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba fa kika ce.
Tambaye ki, me yake damun yar uwarki ne? Kwanan nan na ga ban gane mata ba. Tana wa'yansu irin abubuwa haddasa amai. Me yake damunta?
Kai ke kamata a yi wannan tambayar. Domin ko babu komai a matsayinki na uwa da kike zaune da su, tarbiyyar tafi ƙarfi a hannunki. Tunda 'ya'ya mata ne. Na mace baliga tana laulayi, tana yawan amai. Me haka yake alamtawa?
Yana nuna cewar tana ɗauke da juna biyu.
Yattawa tana ɗauke da wani cikin shege a gidana ni ban sani ba. Ina? To barki ci. Ba magana ce ta waiwai ba, ki gaggauta binciken ta ki tabbatar shin da cikin nan ko babu.
Abba, gaskiya sai dai a yi haƙuri a nemi mafita. Na'ima tana da ciki wata 3.
Ke dama ki san ciwon Na'ima tana ɗauke da ciki har na wata 3. Amma shi baki san da ni ba? Wato da ke za a haɗa baki a munafunci na gidan nan ko?
Wallahi Abba, ni ma ce ne ta sanar da ni. Amma ta ce na rufa mata asiri. Wallahi sai jiya na sani Abba.
Malam, ka san halin yaron yau. Ka haife su baka haifi halin su ba. Barin ma kuma ya mace da ƙoƙarin janyo wa gidansu abin kunya. Kawai abin da za a yi malam, a yi ƙoƙarin zubar da cikin nan, a gaggauta zubar da shi tun da wuri kafin mutane na kusa da na nesa abokanan arziki su yi mana dariya.
Inna, jiya na zo mata da wannan magana. Ta ce sam ita bata yadda a zubar da ciki ba, saboda tana tsoron mutuwa.
Ai gwanda ta mutu, me amfani ta? Ba ta da wani amfani a wajenmu tun da ta janyo mana wannan. Ai To ta tafi mana amfani.
Dama na ganta tana amai ne. Shi ne na shigo da ita.
Amai? Wato Na'ima, duk irin tarbiyyar da muka yi miki a cikin gidan nan ashe watsi kika yi da ita. Shikenan. To ki tabbatar da ko za ki mutu sai mun zubar da wannan cikin. Wannan abin da yake tare da ke ba zai fito mu a cikin gidanmu ba.
Zubar da cikin nan laifi ne babba. Aikata laifi akan laifi bai dace a ce an zubar da cikin nan ba.
Hayatu, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka, kuma na riƙe ka cikin amana. Hayatu, ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Cikin nan naka ne?
Haka ne. Ni ma na yarda cewa kun riƙe na amana. Amma ban kyauta muku ba, na ci amanar ku. Alhaji, ku yafe mu.
In yi haƙuri. In yi haƙuri, in bari a haifi ɗan zina a gidana? Hayatu?
Menene a cikin wannan? Ai ba wani abu a ciki. Ba Na'ima ba ce mace ta farko da ta fara yin cikin shege ta haifa a gaban iyayenta. Nawa aka samu a duniyar suka aikata haka?
Hayatu, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ko misƙal zaratin ba a taɓa kaf zuri'anmu ba a taɓa samun inda aka haifi ɗan zina a gidan a cikin zuri'anmu ba, ba kuma za a fara a gidana ba. Kai wallahi ko bayan ba raina Hajiya ba za ta yadda ba. Gashi na gaya maka.
Shikenan. Tsakaninmu da kai Hayatu sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
Ai ba wannan ba inna, bai zai amma duka sai jikinsa ya faɗa masa sannan mu bar shi da Allah. Haka kawai za mu bar shi da Allah? Ai sai ya ji a jikinsa wallahi. Umma, ba kowa ba ne da laifi. Hayatu ne da laifi. Shi ya zuba da daraja da mutunci da kima na gidan nan idan duniya. Tun farko sai da na gaya muku, kada ku yarda da mutumin nan, kada ku yarda da mutumin nan. Kuka ɗauki yadda da amana da ƙauna duk kuka mashi. Gashi yanzu kun fitar da shi a rana, kun mai da shi inuwa. Yanzu ku yake ƙoƙari ya tura ku rana, kuma ya koma gefe na muku dariya. Ashe dama ban gaya muku cewa shi mugu ba ne? Azzalimi ne. Umma.
Shi yasa mutane da yawa ba sa son su taimaki mutum saboda cutarwar mutane. Ba zan taɓa manta da Hayatu ba. Tun farkon zuwa Hayatu cikin gidan nan muka ɗauki yarda da ƙauna muka bashi. Ashe yana ƙoƙarin cutar mu ne.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Hayatu, wannan shine gidana. Kuma ga iyalina nan, sunanta Inna. Waɗannan yara kuma da ke gani guda biyu ‘ya'yana ne, da Sumayya da kuma Na'ima. Hayatu na ɗauke shi ne zai zauna da mu domin shi ne na ɗauka a matsayin direba kuma tare zai zauna da mu a wannan gida.
Allah sarki.
Eh.
Allah sanya alheri, to madalla. Hayatu, ka yi ƙoƙari ka saka tsoron Allah a ranka.
Gaskiya ne.
Don komai yana buƙatar haka. Kuma in ka riƙe wannan ka riƙe gaskiya, komai naka zai zama da sauƙi.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda za ka same mu a cikin riƙon amana da gaskiya, za mu riƙe ka a cikin gidan na hannu biyu.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Ke ce karama Na'ima, je ki duba man ɗakin nan masaukin baki, in ba a gyara yake ba sai ki gyara masa.
Ba wani abu.
Wani dan Allah ina, me yasa ake son ɗauko mutumin da ba a san halinsa ba, ba a san asalinsa ba, a ɗauko shi a kawo shi gidan nan a matsayin ɗan aiki?
Ke.
Ba ku bincike kun san shi ba. Za ku yi ganin mutum a fuskar salin alin, ashe kuma mugu ne.
Ke rufe wani baki da Allah. Ke hakkin fi musamman mutanen kirki da na banza ne? Ta shi ta mamaki. Ta zuba ta ce. Mai shiga daga ciki.
Ga ɗakin ka nan, duk abin da kake buƙata sai ka min magana.
Allah sarki. Ban da abin da zan ce muku illa in ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda akasari idan mutum zai ɗauko mutum ya zauna a muhallinsa, yakan binciki halayensa da ɗabi'unsa. Amma sai gashi na abin mamaki kun yarda da ni kai tsaye har kun bani muhalli.
Ba komai.
Ai na san dole za ka yi mamaki. Halin ya sha bamban da irin halayenka. Na tabbata da Abba ya bincike a kanka, da ba za a ɗauke ka aiki a gidan nan ba, don kai da kanka ka san irin halayenka.
Haba ya Sumayya. Ba fa mu muka ɗauke shi a aikin nan ba, mu dai namu ido. Kuma in ba mu zauna da shi ba, ai ba za mu san wani irin hali ne da shi ba ko? Kai haƙuri.
Tana da gaskiya Na'ima. Gaskiya kun yi namijin ƙoƙari. Ya kamata a ce sai ka tsaya ka binciki mutum kafin haka zauna da shi. Ni dai godiya nake ƙare muku. Allah ya saka da alheri.
Ba ke yadda ba ko? Ba ke yadda ba. Kake yadda. Wallahi na gaya maka tun ɗazu. Na ji shiru.
Kamar da gaske.
Wallahi. Wallahi da gaske. Ba ka yarda da ni ba ko?
Me nake gani?
To.
Wannan kuma wane ne? Dan uwa Alhaji ne ko dan uwa Hajiya?
To dai neman abin tsoro ya fara bani. Direban babanmu ne. Yau kwanansa ɗaya ma da fara aiki a cikin gidan nan.
Direba. Amma kuka saka ma fuska yake fita da kanwarki Na'ima a mota?
To ni ma wannan lamarin yana bani mamaki. Baka ga na kura musu ido ba da suke wucewa?
Tab. Wannan shine daga ganin Sarkin Fawa sai miya tai zaki. To wallahi ku hanzarta raba su, dan wallahi wani abun kunya zai iya biyo baya.
Ban gane me kake nufi ba Nawas. Kana nufin amincewa da muke da shi zai iya yaudaran mu?
To ke baki ga irin shakuwar da take shiga ta shiga tsakaninsu ba, baki ga irin fara'a da suke wa junansu ba? Shedan zai iya fada cikin tsakaninsu, wani abu ya zo a kuma da kyau.
Gaskiya ne, saboda kada abin kunya ya riske mu. Wallahi Nawas, tun da ya shigo gidanmu zuciyata san bata aminta da shi ba. Ni gaba ɗaya na tsane shi ma, ni ban san ganin shi kawai dai dan Abba ne ya kawo shi gidan nan, amma ni ba ƙaunar maganin sa nake a cikin gidan nan ba.
To dai duk yadda za ki yi ƙoƙari ki ga kin raba su wallahi. Dan ba a yarda da bako a zamanin nan.
Kaga dan Allah dan Annabi mu ajiye wannan maganar, mu yi abin da ya kawo mu, dan Allah mu zauna mu zancen mu.
Allah, to da ni da kewa ya fi son wani ne?
To.
Ni na kwana biyu kina dan jamin aiki.
A sai dai mu tura a yi canka canka ko me ake cewa, dan yanzu ni ma ba zan iya ganewa ba.
Hayatu, ka san na yi mamakin shi ne da kai. Da kuma irin yadda nake jin ka a raina lokaci guda. Sai ka ce irin mun shekara da shekaru muna tare.
Ni kaina haka. Amma kin san abin da ke bani mamaki? Yar uwarki. Ni ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya sai na kaman ba ta ƙaunata, ba ta son magani a cikin gidan nan.
Eh din na tsane ka, zuciyata bata aminta da kai ba. Saboda na tabbata idan muka aminta da kai zaka zalunce mu.
Wannan wasu irin kalamai kike faɗawa Hayatu haka bayan kin san irin matsayinsa a gona?
Bai da wani matsayi a cikin gidan nan, kuma bai da matsayi a wajenki. An banda lalacewa ma irin naki, direba ne fa zaki kawo mishi lemo kina bashi a kofi. Sai ka ce wanda zaki aura.
Sumayya, Sumayya, ba na son irin wannan abin.
Na'ima, ni kike kira kai tsaye?
Na kira sunan naki kai tsayen Sumayya. Kin kama girman ki ne da zan respecting ɗinki ne ma din da kika wulaƙanta mutumin da nake so na aura a gabana? Ko baki lura da cewa ina girmama wanda ke ma kike so ki aura ba ne? Sai saurayina ne zaki cika ranki babu baka akan shi ko?
Wai Na'ima, kina nufin Hayatu zaki aura?
Eh, shi zan aura din, sai me? Yanzu dan Allah da Annabi, menene laifina a ciki? Dan na shiga ɗakin Hayatu na je ba shi haƙuri akan cin mutuncin da ta masa. Me na mata za ta mare ni?
Wannan wani irin zubar da mutunci ne? Ai bai cancanta ba ki kama hanya ki shiga ɗakin baƙo daga zuwan shi cikin gidan nan. Ba mari ba, kin cancanci duka da bulala.
To, banzan bazara. Dan an ɗaga hannu an mare ta, shine za ka yi magana? Ina ruwanka? Wallahi ba duk kai ma bako ba ne a gidan nan. Sai na wulaƙanta fuskanka da mari. Me za ka yi?
Ke kar ki soma wallahi. Wallahi kar ki soma. Ita ma ɗin kin yi kuskure na farko, kin ka ba ki ƙara yi ba. Idan kika sake maimaitawa za ki ga yadda zan miki. Wallahi idan kika sake ɗaga hannu kika mare ta a gidan nan, ko kuma ni ki attempting cewa za ki mare ni, sai kin gane cewa daga kaina ba za ki sake marin wani ba. Dan sai na yi gaiga da ke, sannan sai na karya hannayenki.
Hayatu, ni za ka karya wa hannaye? Har kana kira na mai taɓin hankali? To ka kanda sanin cewa yau abincinka a gidan nan ya kare kuma sai ka bar gidan nan.
Kalla gabar can, kin isa? Wace ce ke? A matsayin me ke da zaki ce wai abinci yau ba da abinci a gidan nan? Biki isa ba. Yadda ake ciyar da ni haka ake ciyar da ke ma a gidan. San miki ake ke ma.
Ni ka ga haka, Hayatu?
Eh, na faɗa. Sa a daure na jefa na
Na'ima ta zama cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan. Ki duba ba. Wai Hayatu zai dubi kwayan idona. Ya ce idan na sake marin da zai karya hannuna. Ba wannan ya dame ni ba. Wai abinci ma tsamman ake a cikin gidan nan.
Wani irin cin mutunci ne zaki mare ni a gaban shi? Ai ni ma kin ci min mutunci bayan kin san wani irin mutum ne shi a cikin gidan nan. Kuma ni ban ma san me ya miki ba ma da kika zo kina ta wannan kukan, ko kuma ƙarya ne da ya ce abinci ma ba mu ake yi a gidan nan. Ai ba da gidan ba ake tunƙawo ba. Dukkan mu mu je gidan mazajen mu, nan ne za mu yi tunƙawo da gidan.
Na fuskanci akwai matsala babba a cikin gidan nan. Amma ba komai. Sai na sanarwa da malam me ake ciki.
Hayatu, kaji abin da Sumayya ta faɗa. Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne. Na gaya mata cewa maganar abinci, sannan kuma maganar mari na ce mata ban amince ba. Amma gaskiya magana tsakaninta da 'yar uwarta, ni ban ce mata zan ɗau mataki ba.
Amma me Na'ima ta je a ɗakinka?
Ta zo ne ta bani haƙuri akan abin da ita Sumayya ɗin ta yi min.
Na'ima, wallahi ki kiyaye dukkanin abubuwa da za su zubda miki da mutunci a idan jama'a. Kuma daga yau na kafa dokar kar ki ƙara shiga ɗakin Hayatu. Kin ji na gaya miki. Ke Sumayya, na fahimci tun daga ranar da Hayatu ya taka ƙafa ya zo gidan nan, kika ɗauki karan tsana kika ɗora masa. To ki sani, abincinsa baya hannunki. Ko ni da yake gidana, abincinsa bai hannuna. Allah ne ya sa da rabon shi a gidan, dole kuma izo ici, ke baki saki hana shi ba. Eh, gaskiya ne ya ce abinci ke ma san miki ake a gidan nan. Ai ba ƙarya ba ne, san miki ake. Idan kina so a daina san miki abinci, sai ki bari sai da kika yi aure kika tare ɗakin mijinki, sannan za ki ci abin da kike so. Amma har yanzu san miki ake. Sha sha sha.
Ai sai ki bashi haƙuri ko?
Hayatu, ka yi haƙuri.
Ba damuwa, kuma ya wuce.
Ya cutar da mu. Abin da ma yake ɗaure min kaina, ta yaya za a ɗauki mutum aiki ma ba tare da an san iyayensa ba?
To ai abbanki shi ya amince da Hayatu. Ni kuma ni na fara amincewa da shi. Mutumin kirki ne. Ba zai taɓa cutar da mu ba Hayatu. Don haka ki kwantar da hankalinki, kar ma ki dama kanki.
Inna, alamomin rashin gaskiya ya bayyana a fuskarsa. To me ya kai Na'ima cikin ɗakinsa? Ai ko wannan alama ma ya isa ya sa nan gaba mu shiga bakin ciki.
Me yasa kike yin haka ne? Hayatun ne ya ja 'yar uwarki da ƙarfin tsiya cikin ɗakin shi, ko kuma ita ta ɗauki kafa ta kai ta cikin ɗakin shi? Eh?
Wannan shine ne kuma ban sani ba.
To ya kamata ki yi wa 'yar uwarki kyakkyawan zato saboda irin tarbiyyar da muka bata. Ki yi haƙuri ki yafe mu. Ban miki kyakkyawan fahimta ba. Ashe kina da gaskiya? Har na ɗaga hannu nake marinki. Ki yi haƙuri ki yafe mu. Na yi kuskuren fahimtar ki ne. Ashe abin da kika hango mu iyayenki ba mu hango shi ba. Yanzu gashi abin da kike tunani akan 'yar uwarki ya zama gaskiya.
Inna, a matsayinki na mahaifiyata, ai gaskiya kika faɗa min. Ban mata kyakkyawan zato ba. Tun daga lokacin ban ƙara cewa komai ba. Na zuba ido ina kallon ikon Allah.
Gaskiya Anti Sumayya, kina bani mamaki. Dan me zaki ce ba ruwanki? Shi fa mayaudari yana yaudaran mace ce da abin da take so. Bai kamata ki ce zaki yi buris ki zuba mata ido ta dinga yin abin da take so ba.
Nawas, dan Allah karfa min asiri. So kake in toho baki cibi ya zama ƙari? Dan Allah karfan asiri. Shi yasa ne shiru na zuba musu ido. Duk abin da zai faru, ya faru, babu ruwana. Don idan ta ɗebo da zafi, bakinta.
To yanzu Anti Sumayya, dan an miki faɗa ko an mari ki sai me? Kanwarki ce fa. Duk abin da ta jawo gidan nan na abin kunya zai shafi ki. Ni abin da nake so da ke, ki lallaba ta, ki shawo kanta, ki gaya mata abubuwan da za ta gano bakin zaren. Abin da nake so ki gane kenan.
Allah ba zai shafe ni ba dan ta ɗebo da zafi iya bakinta.
Amma fa ki manta, hannunka fa bai riɓewa ka yanke kaira.
Au, ai idan hannun naka ya riɓe, in ciwo ya ciwo, ko asibiti zaka ce likita ya raba ka da shi.
Kaga dai kan ka shigo gidan nan akwai zumunci, akwai haɗin kai a gidan nan mai ƙarfi. To amma fa shigowar ka gidan nan gaskiya yana nema ya raba kan Na'ima da Sumayya.
Ban gane me kake nufi ba. Za raba zumunci kamar yaya?
Wato abin da nake nufi shine ita dai Sumayya har yanzu bata gane ka ba. Ya kamata ka fito mata a mutum.
Ka gane? Gaskiyar magana ita ce, ni akwai kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakanina da Na'ima, kuma a halin da ake ciki Na'ima tana so na so na tsakani da Allah.
Ka san yanzu ba kowanne bako za ka yarda da shi ba. Kaga ba a san halinka ba, Alhaji ya ɗauko kai kaka gidan nan.
Me kake nufi? Kana cin hayyacinka ko na wasu kake faɗan irin wannan magana?
Hayatu, a cikin hayyaci na nake gaya maka wannan maganar. Kaga dai yanzu Alhaji ya hana Na'ima shiga ɗakinka. Shine ka sauya salo sai ka ɗauke ta ku fita a mota. Wa ya sani ma ko hotel kake kai ta? Kuma saboda tsabar san da take maka komai zai iya faruwa tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ni. Allah ya tsare ni da aikata irin wannan abin da kake nufi.
A'a, ka gani ba wani abu nake nufi ba. Ina faɗa ne saboda ka san sharin shedan. Ya kamata dai a kiyaye. Yawwa, gwamma dai a kiyaye.
To.
Sai a yi tuƙi a hankali ko?
Ke za ki gaya min abin da zan yi?
Wannan gaskiya ne to.
To, ki kula da kanki kuma ki kula da gida. Kin ji ko? Sai mun dawo.
Wannan gaskiya ne to, sai mun dawo. A kula.
Salamu alaikum. Hasashe na sun tabbatar min da babu kowa a cikin gidan.
Wace irin magana kenan?
Duk tambayoyin da na tambaye ki, kin bani amsar su ta sigar tambaya. Wato Na'ima, na so in jawo hankalinki. Akwai wani abu da kike so ki jefa kanki kuma ki jefa mu a ciki, ki jefa gidanku a ciki. Wannan wani irin abun kunya ne, ki je ki nani kiwo mutumin da ba ku dace ba. Hayatin nan ba huruminki ba ne, ke ma ba huruminsa bace. Duk garin nan ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai Hayatu.
Nawaz, ina ganin mutuncinka.
Eh?
Kuma kana da daraja a idanuna. Bai kamata ka riƙa shiga sabgogin zuciyata ba. Sanda zuciyata ta fara son Hayatin nan, ba ta yi shawara da kowa ba. Saboda haka babu abin da zaka faɗa min da zai canza min ra'ayi a kansa.
Gaskiya ne. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wanda ya nisa baya jin kira. Amma bai kamata Na'ima a ce ka siyar da akuyar ka ta dawo tana ce maka danga ba. Ina hankalinki ya tafi? Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki. Hayatin nan fa mayaudari ne, cutar ki zai.
Hayatu yana sona. Ni ma ina son shi kuma na san ba zai yaudare ni ba.
Akan wannan wawa shawara kin kike gaya min haka? Ni kika mara?
Fita!
Ni kika mara? Shikenan, wallahi zaki da na sanin marin nan da kika ma. Wallahi ba za mu taɓa zuba miki ido ki jawo mana abin kunya a gidan nan ba.
Nawas, ka min laifi. Amma dole ne in maka uzuri tunda ban ji dalili ba. Tun jiya da muka zo tafiya, tun da yamma ina ta kiran ka a waya, ina ta kiran ka a waya, wayar ka a kashe. Can bayan sallar isha'i kuma da na same ka a waya baka amsa min ba. Wai menene dalili, me yake faruwa?
Sumayya, ki min haƙuri kuma ki min uzuri. Yawwa, ban tambaye ki ba. Waya kika yi da Na'ima bayan kun dawo ne?
To me kai mata? Ka mata wani laifi ne? Dan tun jiya da muka zo da tafiya, na fuskanci tana cikin wani hali. Idanuwanta duk sun kukumbura saboda kuka. Tun da na ga tana ciki na tabbata akwai wani abin da ya faru. Amma tun da kama wannan tambayar na fuskanci cewa akwai wani abin da yake faruwa, kawai ka fito ka gaya min.
Sumayya, ba wannan tambayar ya kamata ki min ba. Tambayar da ya kamata ki min shine laifin me Na'ima ta mun. Akan na mata nasiha fa ta ɗauki hannu ta kaura min mali akan Hayatu. Ba wani abu na zo miki ba. Na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da ke.
Kenan ka janye maganar ka na cewa zan yi nadamar marinka da na yi.
Ban janye ba. A daren nan ne za ki yi nadamar marina da kika yi. A daren nan ne zan karya darajarki ta ƴa mace cikakkiya. Ina fata kin fahimci abin da nake nufi.
Kaga Nawas, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure da na mare ka. Kuma ma ka daina irin waɗannan maganganun. Kai fa saurayin yayata ne kuma wanda za ta aura.
Hakika baki karya ba. Ni saurayin yayarki ne da zan aura. Amma abin da nake so da ke, abin da na gaya miki, kar ki wahalar da kanki ki wahalar da ni. Kawai ki daure ki tsaya mai tarayya da juna.
Kaga Nawas, dan Allah ka yi haƙuri.
Bayan ya aikata abin da yake so ya aikata a
Mari?
Saboda na gaya mata gaskiya.
Mari baka ce ba.
Mari, wallahi mari na ta yi akan Hayatu saboda na gaya mata gaskiya.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Duk abubuwan da kake ƙoƙarin shiryawa ba abin da ban sani ba. Ka gane? Har kana wani zagin mutane? Kana wani cewa mutum bako? Eh?
Lafiya?
Lafiya kenan.
Sake ni to.
Ba zan sake ka ba. Ya ƙwace in zai iya.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ba za ka sake ni ba.
Ba zan sake ka ba.
To mu kwana a nan.
To shikenan.
Tunda na san ba duka na za ka yi.
Mu shikenan. Duk abubuwan da ka aikata ba abin da ban sani ba, kuma asirin ka sai ya tuno.
Ba wani asiri na da zai
Dan Allah da Annabi ka sake shi.
Nan kuma dan ta bata mana rai sakamakon abin da ta aikata, shike sai ki tura ta ki kore ta daga gidan? Idan ido zai bata ya bata a tsakar kamana. To wallahi ki sani, duk inda yata ta shiga ki je ki nemo yata, kin ji na gaya miki.
Ba shakka Alhaji. Lalle malam, wato laifin da yarinyar nan ta yi ba laifi ba ne. Ni kake ma tuhuma, ni kake gani da laifi ko? Ina tsawon kwanan ka yau 3 baka cikin gidan nan. Inda tana tare da ni da yanzu na faɗi na mutu don bakin ciki. Kai ka yi tafiyar ka ba abin da ya dame ka, ba ka gani barantana abin ya dame ka ko?
Au, yanzu ke a iya tunaninki yadda ki ba ta gida baki san inda ta kwana ba, ke kina jin ke hankalinki a kwance ke? Eh?
Ina wuni?
Ban wuni ba.
Shiga ciki da kayanki.
Dama na kawo ta ne kamar yadda na gaya muku tun a baya. A dai yi haƙuri, na dawo da ita ne saboda ta zauna ta haihu a gida. Bayan ta haihu, in ya so sai in aure ta. Za mu tattara ina mu ina mu nisanta da ku. Wannan taimakon kawai nake buƙata.
Yanzu muna cikin gidan nan a raye. Malam, za mu bari yar mu har ta haifi ɗan shege a cikin gidan muna kallo?
Mu bar 'yanmu ta haifi cikin shegi a gidanmu. Kai ka gama naka ko? To Hayatu, ka kyauta. Da irin sakayyar da zaka yi miki na Hayatu. Ka je, na gode. Ni dai har ga Allah, Allah ya sani na riƙe ka bisa amana, amma irin abin da zaka yi miki na Hayatu. Ba komai. Kai ma sai ka samu wanda zai maka abin da ka aikata mu.
Ka gana wasu. Kafin baba na ya tafiya ya umarce ni da in sanar da kai cewa ka gabatar da kanka a gare shi. Kuma baka je ba, kuma gashi ya dawo, ya kamata ka hanzarta ka gaggauta ka je ka sanar da kanka a gare shi.
Haka ne Sumayya, kin riga ni a baki na riga ki a zuci. Ni ma gaskiya ina so hankali na ya kwanta kuma naki ya kwanta. Don haka kar ki ɗaga hankalinki, mahaifinki yana dawa zan je in gabatar da kaina. Sannan daga baya in turo iyayena su fahimci juna tsakaninsu.
Da dai hakan kan da yafi. Wallahi na ji daɗi. Allah Allah nake na auren nan na bar gidan na huta. Saboda da zarar na haɗa ido huɗu da Na'ima ji nake kamar ɗauki wuka in farfarka ta nake ji. Tsabagin bakin cikin zubar mana da mutunci da ta yi.
To wai abin kunya na nawa ma? Wai dan Allah babu yadda za a yi ku zubar da cikin nan ne?
Tsinanan da ya mata ciki cewa idan ta zubar da cikin ko ita ko shi. Wallahi.
Ni ina ganin ko wani magani ne a mata dure da ƙarfi a zubar da cikin nan. Allah.
Za mu gwada mu gani.
Allah ya kiyaye.
Gashi bakin ciki ya hana ki bacci. Kina ta kai kawo sai ka ce mai wanciyar zakanya. Ga ciki haihuwa yau ko gobe.
Dole ki kalle ni kamar mayunwaciyar zakanya saboda ina kai komo. Kaiwa da komo wannan da nake yi ba komai ya sa shi ba illa damuwa. Sannan kuma kunya ba ta tattare da ni ko da da ƙwayar zarra yanzu.
Saboda ka do Allah do annabi a kiyaye. Wa alaikum salam. Bismillah, bismillah, ga zauna. Shigo mana kai, zo ga kujera na.
Ina wuni?
Lafiya. Lafiya. Kalau. Zauna, bismillah, bismillah. Sannan ku da zuwa. To ke Sumayya dan baburi ko?
Ya gida, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ana ba gane ko abokin ka ne ba?
Abokina ne.
To, Nawaz, abin da yasa dama na ce ina son ganin ka shine don in shaida maka cewar ka turo magabatanka mu zauna da su. Domin ni dai har ga Allah na aminta da soyayyar da ke tsakaninku da Sumayya. Ba na buƙatar wani bincike akan hakan. To ko idan haka ne, kaga akwai buƙatar mu zauna mu ajiye magana don a shirin aure.